Fadar Shugaban Najeriya ta kare Shugaba Tinubu kan sukar da ADC ta yi masa. EFCC ta yi barazanar hukunta masu amfani da sunanta a kafafen sada zumunta ba tare da izini ba. Shugaba Ruto na Kenya ya yaba wa Dangote kan magance matsalar mai a Najeriya. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Fadar Shugaban Najeriya ta kare Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan sukar da jam'iyyar ADC ta yi, bayan ya bayyana taron su a matsayin hayaniya da taron tsintsiya ba shara. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Sunday Dare ya ce maganganun Tinubu ba su nufi wata jam'iyya kai tsaye ba, yana mai zargin 'yan adawa da karkatar da su domin siyasa. Ya kuma yi watsi da zargin cewa dimokuraɗiyya na cikin barazana, yana mai cewa tsarin gwamnati na ci gaba da aiki yadda ya kamata, tare da kira ga ADC ta gyara matsalolinta na cikin gida. Gwamnan jihar Oyo, Seyi Makinde, ya yi kira ga jam'iyyun adawa a Najeriya da su haɗa kai, yana mai gargaɗin cewa raunana adawa na iya haifar da illa ga dimokuraɗiyyar ƙasa. Makinde ya bayyana hakan ne a wani taron shugabannin adawa da aka gudanar a Ibadan, inda ya ce manufar taron ita ce ƙarfafa haɗin kai da tattaunawa mai ma'ana tsakanin jam'iyyu. Ya jaddada cewa taron ba don rikici ko rarrabuwar kawuna ba ne, sai dai domin inganta siyasa mai ma'ana, tare da cewa matsalolin tsaro da tattalin arziki na buƙatar haɗin gwiwa da gaskiya tsakanin 'yan siyasa. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, EFCC, ta gargaɗi masu ƙirƙirar bidiyo da sauran masu shirya fina-finai da su daina amfani da sunanta, tambarinta da wani abu da ya shafe ta ba tare da izini ba. Hukumar ta bayyana haka ne a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X, inda ta ce ana samun wasu bidiyoyi da ke nuna ta ba daidai ba. EFCC ta ce ba ta amince da irin wannan amfani da sunanta ba, tare da jaddada cewa duk wanda ya karya wannan doka zai fuskanci hukunci. Tsohon gwamnan jihar Kano, Abdullahi Ganduje, ya ce rashin kulawa daga al'umma ne ke sa mutane masu buƙata ta musamman ke shiga bara a arewacin Najeriya. Ganduje ya bayyana haka ne a Abuja yayin wani taro na bikin cika shekaru 10 na ƙungiyar Let's Talk Humanity, inda ya ce masu buƙata ta musamman sun daɗe ana mayar da su baya saboda halin da suke ciki. Ya ƙara da cewa idan aka saka jari a ilimi da fasaha gare su, za su iya zama masu amfani ga kansu da al'umma maimakon yin bara, tare da kira ga gwamnati da masu ruwa da tsaki su ƙara tallafa musu. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya yaba wa attajirin ɗan kasuwa Aliko Dangote kan rawar da ya taka wajen rage matsalar ƙarancin mai a Najeriya, yana mai kira ga ƙasashen Afirka su samar da mafita da kansu. Ruto ya bayyana haka ne a wani taron gine-gine da aka gudanar a Nairobi, inda ya ce duk da arzikin mai da Najeriya ke da shi, an daɗe ana fama da layukan mai har sai da Dangote ya gina matatar mai. Ya ƙara da cewa Afirka na da duk abin da ake buƙata domin magance matsalolinta, yana mai kira ga shugabanni da masu zuba jari su tashi tsaye ba tare da jiran Turai ko Asiya ba. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Fadar Shugaban Najeriya ta kare Shugaba Tinubu kan sukar da ADC ta yi masa. EFCC ta yi barazanar hukunta masu amfani da sunanta a kafafen sada zumunta ba tare da izini ba. Shugaba Ruto na Kenya ya yaba wa Dangote kan magance matsalar mai a Najeriya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.